In banda Anas da Ummu Harami, wa aka ce ya taɓa ba da labarin sa? Ko aka ce ya taɓa? Shi ma zanni subutu ɗin ne. To a zato suke so muna gina annabi, kuma shi annabin dar ne, ba annabin zato. Ku annabin zaton ku, ku je ku kama shi. Mu annabin mu, annabi alaihi salatu wassalam, annabin dar ne. Sha yanzu magani yanzu, daga ka kwankwasa ƙofar sa yake budewa. Gashi dai basadal Mustafa lahamir rida'in ayi fadlin hawa dhaka rida'u. Gashi manzo Allah sun daɗe masa rai kan garai sai ma'u ta sunkuya. Manzon Allah ya cire mayafinsa ya shimfida mata a ƙasa ya zaunar da ita. Awa kuma ku ce wai wani wai kanwan mahaifiya ko ban mun ji banin Najjar din ce ma mu je ma mun sallama muku, mun yadda. Na hali jiwaru min bani Najjar ya habbaza Muhammadun Najjar da kuke kawowa, mun ji banin Najjar ce ƴan uwar wai ai mahaifin manzon Allah kakansa Hashim da ya je ya auro yayi kaza. Wai ni na rasa wai a lissafa wai kakanni biyar, wai a ce wai shi ma nan wai maharramanci bai kakanni biyar. To dan wa da ɗan kaniwa, ayi haƙuri, dan wa da ɗan kaniwa ya sunan su?
An ganin ma akwai ba akwai ba.
Dan wa da ɗan ƙani, wane yayanka ne, wane ƙaninka ne, ya suka haifi ya sunan su? Da aure a tsakani ko babu? Da Allah duk an mai da ku mahaukata, kun zama mahaukata, kun zama hankalin ka ga mutum da girmansa da martabarsa da darajarsa da iliminsa, ana ganin mai hankali ne, ya cika ɗaki da littattafai, a yi ka misalin himeri ya hamilu asfara ne wallahi. To in ba haka ba, ta za a ce maka daga ba fa mahaifiyar ce ta haife mu ba tare? Kuma magana shayarwa, har yanzu mun ce ku kawo mana a Banu Sa'ad ɗin ko na Jalal Awatiki da ake cewa manzo Allah, kawo mana a ina aka shayar da su tare, ko ina ta shayar da manzo Allah. Babu. Kama kama ne kawai, amma zai tabbatar da kama kaman ne. Bari mu tabbatar da shi a bakin wanda ya ruwaya. In ya so daga baya sai ku nemi abin da za ku gaya mana, ku ba mu amsa. Eh, ɗazu na ce a riƙe min wani guri a cikin abin da na gaya a cikin wancan maganar na Ummu Harami, wanda gashi wace ce Ummu Haramin ɗin? Ummu Haram bintu Milhan, ukhti Ummu Sulaimin wa khalatu Anas bin Malik. Ɗan uwar Ummu Sulaimin ce, gwaggwace ga Anas. Wa zawjatu Ubadatu bin Samit, mata Ubadatu dan Samit. An Anas, an karɓo daga Anas kala ya ce dakala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To da ban so in yi magana akan hadisin nan, wanda Allah ya shiga gurin mu, ma wa illa ana wa ummi, babu kowa daga ni sai mahaifiyata, wa khalati, da gwaggona Ummu Harami, mu biyu. Fa qala, sai ya ce qumu fala usalli bikum, ku tashi in yi muku sallah. Su fa har da 'yan leda ake musu da 'yan kanti, ku ya Hausa kuke ci garau garau. Fa salla bina fi ghairi waqti salati, yi mana sallah ba a lokacin sallah ba. To kaga wannan ma ya kamata a kai wannan hadisin da wanau a je a duba shi. Imana ayi a je a kai shi da wanau, a je a duba shi. Abin da yasa muke so uwa su gane, ba fa yanda za a yi muna karanta abu ya saba wa Qur'ani ba za mu ce ƙarya ne ba. Na rantse da Allah, ko za ka tsire mu ko za ka kashe mu, fa idza ma'anantum faqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To dan Allah an ce akan mu'mine a bai wa lokaci ce, a bar gwataftawa ce, to ina ga sarkin mu'minan gaba ɗaya? Gashi kuma da tabbacin nassi da shaida ya ce mana sallah ba tare da lokacin sallah ba. Lafula ce dama akwai tahiyyati daru Ummu Harami, mun san akwai tahiyatul masjid. In ka zo masallaci ba za ka zauna ba, umu fal yusalli raka'ataini, ko ka tashi ka sallaci, um fasalli raka'ataini, ka tashi ka sallaci raka'o'i guda biyu. Shi wannan ka'ida ne tahiyatul masjid. Akwai tahiyatul daru Ummu Haramin ne, akwai tahiyya nan aka shiga gidan ba za a zauna ba sai an fara sallah. Gashi wannan ban so in yi magana akan sa ba, ko Allah ya kawo ni daidai gurin can ma na manta ma me zai bani, amma gashi dai aya ta ce idan kuka nutsi ku ɗaya da sallah, ita sallah aban wajabtawa ce, aban yi wa me lokaci ce. Kuma sannan aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda, wa aqimus salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'ati dhalika zikra liz-zakirin. Dan Allah wannan ayoyin ina za a kai su? Ya kamata a samu wanda za su na duba mutane ba. Ya kamata likitocin da wannan a raba su layi layi, unguwa unguwa, saboda haukan ya fara yawa wallahi. Haukan inda aka ce wannan haukan za a bi, kuma na ga abin da ya sa wannan haukan ya yawa, dole mu ta kacau kacau.
Annabi ya ce ga abin da na ban muku, na ban muku iyalan gidana, na ban muku Qur'ani. Kun ce ku dole kuna da wani zaɓin. Kaga dole haukan yayi yawa. Gashi bari mu magana. Ɗazi na ce a riƙe min fi zamani Ma'awiyata. Ko yan uwa in suna bina, ina jin a cikin hadisin Muslim ne, a hadisin Bukhari aka kawo tayi mai wafati a zamanin Mu'awiya. To gashi nan cikin Rijal wani sa'u haulin Rasul, mata da mazan da suke koyo da manzan Allah. Gashi aka kawo ustashhidat radiyallahu.